Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Mahadi Ado Ibrahim kamar yadda kuka sani. Darasinmu ne yau zan nuna muku yadda zaka tura mutum link na application, ma'ana na manhaja na Play Store. Abin da yasa na koyar da wannan bidiyon ba komai ba ne, wani lokacin zaka ce wa mutum zai zo yana neman application, sai ya ce ma ai ya duba ya duba bai gan shi ba. To kai kuma da kake da shi zaka iya shiga sai ka je ka kwafo a Play Store sai ka tura masa, zai zama kamar link gashi yana dannawa sai ya kai shi cikin application ɗin da kuke nema ko kuma wanda ka gaya masa. Nagode.
Alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Kamar yadda nace zan nuna muku yadda za ka yi downloading application, za ka tura mutum link na application yanda idan ya tashi downloading ba zai sha wahalar nemo application ba. Misali, to abu na farko da za ka fara yi sai ka shiga cikin Play Store. Shi amfanin yin hakan yana taimakawa ne wani lokacin abokinka kana da application da kake amfani da shi, idan ka faɗa wa abokinka ya ɗauko shi zai amfani da shi, sai ya ce maka ai ya duba ya duba bai gan shi ba. To shine amfanin kwafo link ka tura wa mutum. To abin da za ka yi yanzu da farko idan kana so za ka kwafo link ɗin application, yanzu misali kawai misali ga wannan, sai ka zo cikin nan saman nan sai ka rubuta misali AppLocker. Misali sunan application ɗin da nake amfani da shi, ina so abokina ya amfani da shi wanda ya ce kuma ya duba ya duba bai gani ba, sai ka danna misali a kai. Kun ga ga AppLocker daban-daban. To amma sai abokin nawa ya ce misali shi bai san wanne nake nufi ba, bai san waye waye ba. Kawai sai ka zo misali muna so za mu tura abokinmu wannan, mun masa magana wannan application ɗin ya ce bai gan shi ba. To sai ka zo cikin Play Store ɗinka kamar yadda na zagaye shi, sai ka danna misali akan application ɗin. Kana dannawa, kun ga ina dannawa haka, sai ya ce min install. To ba wai installing za mu yi ba yanzu, ya za mu yi abokinmu ya mallaki wannan application ɗin ba tare da ya sha wahala ba tun da ya neme shi bai gan shi ba? Yanzu shine za mu yi share. Kun ga wannan gurin, ga wani guri da aka ɗan yi ɗigo nan gurin, ɗigo guda uku, sai ka zo sai ka danna a gurin. Kana dannawa a gurin, kun ga me ya nuna mana nan gurin, gashi nan haka ya nuna mana share. Yana nuna ma wannan share ɗin haka, ka gani? Kawai sai ka zo sai ka danna akan share ɗin nan. Kana dannawa zai kawo ma haka. Kun ga sai yana kawo ma haka, za ka iya tura wa mutum. Kun ga yana yi ma haka, sorry ya fita. Yana dannawa sai ya kawo ma share. Kun ga yana yi maka haka, za ka zo ka zaɓa, za ka iya turawa kai copying link ɗin, za kuma ka iya turawa ta WhatsApp. To amma mu yanzu copying link muka ce za mu koyar, sai ka zo sai ka danna akan nan sai ka kwafa. Kaga ya ce clip copy to clipboard, kun gani? Sai ka zo sai ka je misali abokin naka sai yana WhatsApp, sai ka je sai ka nemo shi, sai ka ce masa ga application ɗin nan kai downloading. Misali yanzu bari in tura. Kun ga haka? Sai na zo sai na yi mai haka, sai na danne. Kun ga haka? Sai in danna paste. Kun ga link ɗin ya fito, sai na yi sending. Ina yin sending, kun gani? Bari in koma wancan ɗaya WhatsApp ɗin na da na tura. Ina yin sending shi kuma misali gashi nan na tura. Ina yi, kun gan shi a nan WhatsApp Business. Kun ga link ɗin da na tura masa gashi nan ya zo. To idan ya tashi kawai yana dannawa akan link ɗin zai kai shi asalin inda application ɗin yake, ba sai ya sha wahala ba. Misali bari yanzu in gwada dannawa ku gani. Ina danna, kun ga ya kai ni gurin AppLocker. To haka ake sharing link ba tare da mutum ya sha wahala ba ko kuma ya ce ya nema bai gani ba. Haka abin da na koyar haka za ka yi ka tura masa link, zai yi downloading abin exactly abin da kake so ya ɗauko ɗin. Da fatan kun fahimci abin da na koyar da ku, sannan guraren da ya kuskure kuma ku gafarce mu. Na gode.
To jama'a, da fatan kun ji daɗin abin da na koyar da ku, guraren da na kuskure kuma ku gafarce ni. Idan wannan shine bidiyon ka kuma kan channel ita na farko, ka danna min subscribe, sannan kuma ka danna min ƙararrawar sanarwa. Nagode.